Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma kashi na 9 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, amin summa amin. Ruwan zafi ne a katon bawo, Khalil na zaune a gaban ruwan, Hajiya suna danna masa a bayansa. Gaba ɗaya jikinsa ciwo yake, kafarsa kamar za ta cire yake ji. Babu irin tambayar ba ta masa ba akan me ya same shi, amma ya ki faɗa mata. Haka mama ta buga ta raya, amma ina tana faɗan tafiyar Khalil ɗin ko ita ce ta sa jikinsa yake ciwo haka. Kuma ya ki cewa komai. Yana jin sa har suka gama ya tashi ya koma ɗakinsa ya kwanta yana taruwa abin da ya faru cikin tausayin kansa. Shi ya jawo yana takama da shegen bakinsa. Gashi nan ya je ya kai shi ya baro. Dama an faɗa mutum ya kiyaye harshensa. Akwai hadisi guda da aka yi magana akan harshe da kiyayarsa. Ya ga izina a kansa. Gashi ba shi da damar faɗawa wani abin da ya faru, domin ya san shi za a yi wa dariya. Ko da Muhammadu a iya soja ya tsaya a matsayin da yake kai, ya isa ya taka shi san ransa, ba kuma wanda ya isa ya ce da shi me. Balle ganowa da ya yi waye Muhammad ɗin. A nan ya gane bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Shi ɗin ma ganganci ne da ƙuruciya. Ito ƙuruciya mana, tunda dai ya san a girma Muhammad ɗin ya girme shi, dole ya fi shi hankali da komai. Abu ɗaya ne zai hana shi walwala yanda zai yi da tarin soyayyarta. Gashi ya masa kashedin ko a hanya babu shi babu ita. Ya kuma tabbatar idan har ya kuskure wani abu za a iya neman shi baki ɗaya ma a rasa. Don masu kuɗin nan ya san ba wani abu ba ne a wajensu su batar da mutum ɓat har abada a daina jin labarinsa. Tagumi ya rabka yana jin kamar ya ta kurma ihu ko ya ji sassautar raɗaɗin da zuciyarsa ke masa. Allah sarki Khalil. Bai ji sallamar ta ba sai ganin ta kawai yayi a ɗakin. Bayan a zahiri ta yi sallama, amma saboda baki ɗaya hankalinsa na ga tunani shi yasa bai ji ba. Ya Khalil, wai aka maka abinci? Ai kafin ta karasa ya daka mata uwar sawa. Uban abincin, dalla malama karki dame ni. To, me ya zafi? Hajiya ce fa ta aiko ni. Fitar mun daga ɗaki ya ce yana tasowa. Da gudu ta juya tana dariya. Sai da ta ga ta fice sannan ta daga murya ta ce, ai ba ni na karzo man ba. Ransa ne ya sake ɓaci ya bugi ƙofa yana komawa ya fada saman katifarsa yana jin kamar ya ta cizon kansa. A falo ta samu Hajiya ta zauna tana haki. Allah ya taimake ni na kusa cin duka daga tambaya kawai ya yi ko muna Hajiya. To wai ko dai Khalil. Allah ya taimake ni Hajiya na kusa cin duka daga tambaya kawai sai ya yi ko muni. To wai ko dai Khalil tsokana yau ne aka tattaka shi. Kin san fa Khalil ba dai tsokana da cika baki ba. Alamu dai sun nuna Hajiya fada ya takalo da ya fi ƙarfin sa wallahi gashi can yana daki. Ya ki kuma ya faɗa abin da ya faru. To Allah ya kyauta, Hajiya ta ce tana tashi ta fita zuwa ɗakin nasa. Tana tsaye a bayan kicin ɗinsu wanki ta gama tana ta sauri saboda kwana biyu bata mai da hankali zuwa Islamiyya ba saboda abubuwan da suka sako kai. Tana wankin tana tunanin maganar da suka yi da Abba. Da ta zama tamkar bitar karatu haka take yin ta. Takun tafiya ta ji ta jiyo sai ta ga Abba tsaye yana duban ta. Da sauri ta ɗan rusuna, Abba sannu da zuwa. Wanki ake ne? Na'am. Ta ce tana zaro ido sanin cewa ba da sanin sa take wankin ba. Musamman ya samu almajiri yake wanke musu kaya ita da Zinar da Marwan yake biyan shi ta hannun mama. Duk da ya san dole za su yi wanki irin kayan ciki da abubuwan da za a iya da ba za a iya baya mai wanki ba. Amma kuma tarin kayan da ya gani a wajen ne ya gane na Marwan ne, sai wasu na mama ya saka ransa mummunan ɓaci. Har a jiya sai da maman ta karɓi kuɗin wanki a wajensa da zummar yau mai wankin zai zo karɓar kuɗinsa, ya kuma ba ta babu musu. Yanayin sanyin garin zai wuya wajen wanki musamman da tun da daɗewa ya san fatar Iman ɗin ba ta son wahala. Idan ta wanki hannunta yakan yi ja sosai. Shi kuma Allah ya hore masa son yaya kuma ga su ba wani yawa ne da su ba. Shi yasa duk wani aikin wahala baya so su yi. Duk da ba wai kwata-kwata ba sa yin komai ba, amma kamar wanki yana ganin bai kamata shi ma a saka shi a cikin aikin mata ba.
Mata na wahala da aikin gida, kula da yara da girki. Wanki aka ɗauke musu, ai za su samu sassauci. Matsowa ya sake leƙa kayan kafin ya girgiza kansa ya juya bayan ya ce, "Ki bar wankin nan ki zo ki wuce ciki." Sakatu ta yi a tsaye, tsoro ya kama ta. "Baki ji ba ne?" Ya daka mata tsawa da sauri ta bi bayansa a cikin gidan. Ɗakin su ta ga ya wuce ya ƙwanƙwasa sannan ya tsaya. "Waye?" Zina ta ce tana da kwance rubda ciki. A yanda ta ji maganar zaka gane nokin ɗin ya takura ta. Sake kwankwasawa ya sannan ta tura ƙofar da sallama. Bai shiga ba ya tsaya a ƙofar yana karewa ɗakin kallo. Gadon zuwa katifar da ke shimfiɗa a ƙasa da ta tabbatar masa da ta Iman ɗin ce. Tuna a lokacin da ya ba da kuɗin gadaje ya ce a siya wa kowa nasa, amma sai mama ta ce ɗaya ya ishe su mai ɗan girma saboda hakan zai sake shakuwa tsakaninsu. Da wannan ya yi amfani a ganinsa hakan ne ya kuma ya ɗauke shi a matsayin soyayyar da maman ke yi wa 'yar tasa. A inda yake jin zuciyarsa a lokacin zai iya yin komai, sai kawai ya fice daga gidan gabaki ɗaya ba tare da ya koma ɗaki ba. Tsoro ne ya kama Iman musamman da bata san me za ta ce wa mama ba akan wankin. Shiryawa ta cike da fargaba ta tafi makaranta. Tana fatan koma menene ya taso ya zama daidai kafin ta dawo gidan. A rayuwarta ta tsani tashin hankali ko kaɗan. Rabi da kwata bata gane kan karatun ba, haka dai ta taho gidan tana zulumi. Tana shigowa ta gan shi a tsaye ya harɗe hannayensa a gadon bayansa yana kallon ƙofar shigowa. Shigar jikinsa ta bi da kallo zuwa gyaran da ya yi wa fuskarsa. Murmushin da ta gani kwance a fuskarsa ya saka ta samun nutsuwa har ta ƙaraso wajen da yake a tsaye. "Ashe kina kusa da shigowa, na ji a jikina." Murmushi ta kafin ta ce, "Sannu da zuwa. Yau ya hanya?" "Alhamdulillah. Akwai wanda ya kalle ki da kina towa? Idan akwai faɗa min na je na same shi." Sosai ya bata dariya. "Kai babu kowa fa, ya gida ya su mama?" "Mama Ammi muke ce mata, tana nan lafiya, ta ce ma na gaishe ki. Na gaida wacce ta ƙwace mata yaron ta kafin ta zo." Rufe fuskar ta ce tana yar dariya. "Allah sarki, ina amsa, na gode." Ita ma ta gode, ta ce ta matsi ta ganki. Wata rana za ta gani insha Allah. Insha Allah kuwa kwanan nan. Abba baba ya ce idan ka zo ka shiga ciki. Da gaske ki ce na zama ɗan gatan Abba. Dariya ta yi, na ga alama kan Abba ya yarda da kai sosai. Allah sarki, ai yana da kirki sosai. Ta ce sosai kuwa, bari na buɗe maka can ne sit room ɗin. Oke ya ce ya haɗe a jikin gidan yana kallonta har ta buɗe ta dawo ya bi ta baya yana kallonta. A ƙofar da ke farkon ƙofar ya zauna, ita kuma ta shiga ciki. Yana zama Aliyu ya shigo da ruwa a tire ya ajiye ya gaishe shi sannan ya fita. Ruwan ya ɗauka ya sha sosai sannan ya kalle ta. Gefe take kallo tana wasa da jikin kujerar da take zaune. "Zahara, tafiya ce ta kama ni, ba zan iya wucewa ban sanar miki ba. Ba wani dadewa zan ba insha Allah, ina so kafin lokacin da zan dawo mu sake fahimtar juna sosai. Idan na dawo sai a shigo da magana mai ƙarfi ko ba na so a ja lokaci. Allah ya kiyaye ya tsare damun da kai lafiya. Amin ya Allah, na gode Zahra. Shiru ne ya dan shiga tsakani, shi yana kallon ta yana sake ganin ainihin kyawunta. Ita kuma ta tafi tunanin Allah ya sa ya dawo din kar ta ji shiru idan ya tafi. Har zuciyarta ba ta son tafiyarsa, amma kuma ya za ta yi? Ba za ta hana shi ba. Ina wannan yayan naki da muka haɗu ranan nan har ya koran minki? Uncle Khalil ta yi dariya. Au sunan shi kenan? Yi ƙanin mama ne ai. A nan gidan ya taso kafin ya koma gida. Gada kansa ya kamar bai sani ba, shi yasa ya nuna min iko kenan. Ta ce kawai bata ce komai ba. Yana ina kuwa? Kamar dai ya koma, na ji dai mama na faɗan ya tafi bai sanar ba. Ai bai isa ya sanar ba. Na'am ta ce tana kallon sa. Sorry ba komai. Ya waske kamar bai ce komai ba. Bai san maganar za ta fito ba shi ma. Bari na gudu kar na yi rana. Miƙewa ta yi. Daga nan za ka wuce? Yi gaskiya idan na koma gida, na koma baya. Oke ina zuwa. Ta fita ya tashi ya dan zagaye falon yana karanta komai na ciki. Yana tsaye jikin wani frame ta shigo ɗauke da leda ta mika masa tana ɗan risinawa. Gashi ka kaiwa Ammi ka ce ina gaishe ta. Rike ledar yana kallon ta ta saurin ɗauke kanta ƙasa ta sakar masa ledar gabanta na faɗuwa. Ina son ki, ya samu kansa da faɗa kamar cikin raɗa.
Maganar ta yi masifar shigarta, wani iri ta ji. Sarai ta ji shi, sai ta kamar bata ji ba, ta ja da baya sosai tana diriri cewa shi kansa wani iri yake ji. Bai taɓa tunanin haka daga gare ta ba. Da ta san yadda Ami take a wajensa da kuma yadda saƙon nan ya nasarar ƙara mata santa ninkin ba ninkin, da tun a ranar da ya fara zuwa ta yi. Kasa matsawa daga inda yake sai murmushi yake. Na gode sosai Ammi, ta gode. Ba komai, ta ce tana jin nauyi da kunyar yadda ya yi. Zan tafi, ki kula da kanki kin ji, kar ki yarda wani ya bata miki rai, kin fi ƙarfin haka. Ke ɗin ta daban ce, ta musamman ce. Insha Allah, ta ce tana jin daɗi. Aƙalla idan tana tare da shi tana jin cewa ita ma tana da ‘yanci, sannan ta kai matsayin asota. Ta cikin idonsa yake ta ƙoƙarin aika mata da sakonsa, saƙon da yake so ya tafi ya bar mata, irin mai zafin nan da za ta yi wuyar ɗauke shi daga tunaninta. Sau ɗaya ya samu nasara aika mata da saƙon, ya kuma ji a yanda yake so. Sai ya maraice mata fuska yana jijjiga kansa. Allah ya kiyaye, Allah ya kai mu lafiya, ta ce da sauri ta buɗe ƙofar. Ta fice ta bar shi a ciki. Dariya sosai ya saka ya sake riƙe leda hannunsa gangam ya fice yana jin ta tamkar ya da ita su ci gaba da hira. A kafa yake tafiya riƙe da leda, iska na kada shi. San baya jin komai, baya ganin kowa sai tsadaddan murmushinsa. Shi kadai san yadda yake ji a lokacin. Shi ya saka shi tafiya kawai ba tare da ya neme su ba. A can bayan layin da suka saba haɗuwa suna tsaye. Na mita kwana biyu bai zo ba. Hakuri yake bata akan wata tafiya ce ta taso masa. Muhammad din ya zo wucewa. Kaga saurayin Ima, ta ce da sauri tana nuna masa shi. Wani kallo Bashir ya masa daga nesa kafin ya saurin juya bayansa, ya saurin buɗe motar ya shiga ciki. Ya kamar yana neman wani abu a ciki. Baby, me kake nema? Fito ku gaisa da malam mana. Kin fitowa ya ci gaba da buɗe dashboard ɗin yana rufewa. Assalamu alaikum Mo ya musu sallama yana kare motar kallo. A wani yanayi Bashir ya fito bayan nacin da Zinat ɗin ta masa. Ya diriri ce ganin Mo ɗin. Sannu ko? Mo ya ce masa yana mika masa hannu. Sunana Muhammad, kaifa? Ya ce masa a sakale. Bashir ya miko nasa hannun kamar mai tsoro, cikin raɗa ya ce Bashir. Ya yi Bashir, sai an jima. Ya wuce ba tare da ya ce komai ba. Dariya Zinat ta saka. Shi wannan ɗin shi kika ce Iman za ta aura? Ya ce da sauri. Insha Allah, baka ga sun dace ba ko baka ga yanayin su ɗaya ba ne. A haka yake tun zuwansa a gidan kuma. Baby, me ya faru ne? No, babu komai. Na ga duk ka damu, me ya faru? A babu komai, kawai na gan shi haka haka ne. Dan ma baka gan shi ba san da ya fara zuwa tab. Ta sake kwashewa da dariya. Abun mamaki ya furta ba tare da ya san ya furta hakan ba. Abun mamakin gaske. Mutum kamar wani mara kai. Ke, ya ce mata yana zaro ido, sai kuma ya waske da sauri. Bari na je, ya kamata mama ta yi ta yi ta shawo kan Abba. Ina so na turo manya. Ka turo kawai, ka bar komai a hannuna. Babu mai min auren dole, wanda nake so shi za a bani. Babu mai hanawa. To shikenan. Sallama suka yi ya tafi. Ita ma kuma ta koma gida. Tana shiga ta tarar da Abu a kamfan. Ya tasa ta a gaba ransa a ɓace. Wani kallo mama ta yi wa Iman lokacin da ta shigo ya saka ta shan jinin jikinta. Ta wuce bayan ta gaishe ta bata amsa ba, ta ajiye jakar ta, sannan ta fito ta shiga kicin ta sha ruwa, ta ɗora ruwan abinci. Ta fito falon tana tsaye ta haɗe rai sosai ta tsaye da ita. Uban waye baki izinin ajiye min wankin da na saka ki kika tafi? Ubanta ne. Abba da suka shigo tare da Zinat ya ce da sauri mama ta jiyo suka yi ido biyu da shi. Ba ƙaramin matsayi kaina ne ba. Saboda tunanin me zai faru. A wani yanayi maman ta ɗago, gabanta ya fara ganin Abba tsaye a ƙofar, Zinar na rakuba a gefe kamar munafuka. Dokta, sannu da zuwa. Kin san daga ina yarinyar nan take? Ya nuna Zinar yana jin kamar ya rufe ta da duka. Aikenta na yi nan bayan gidan amarya mai koko. Ta ce bayan ta san ba haka ba ne. Kwafa ya cikin kada kai ya ce yaron da na ce babu ita babu shi, shi take zuwa suna haɗuwa a bayan layi. Na faɗa miki ba na son yaron don ba yaron kirki ba ne, amma a bayan kunnen ku ko? Idan har ta dage ba za ta ji magana ta ba, za ta dinga fita suna haɗuwa a wani wajen ba da izini na ba. Kuma ba da sanin yan uwana ba, zan sallama masa sai ta ce ya turo, amma ya nuna ta da yatsa. Idan har wani abu ya je da kar ku kuka da kowa, ku yi kuka da kanku.
Shiru maman ta yi, ta ki cewa kuma ya Zinat ɗin da ya zaci za ta ba shi haƙuri, sai ya ji ta yi shiru. Kin amince da Bashir ɗin, kin yarda za ki aure shi ko? Daga kanta ta yi da sauri, babu kunya ba tsoron Allah. Wani irin faɗuwa gaban Abban ya ji tamkar zai faru saboda wani jiri da ya nemi zubar da shi. Bai zaci haka daga gare ta ba, san ba tarbiyyar da yawa yaransa ba ce. Sake maimaitawa ya cikin danna abin da yake ji. Kin ji kin gani, kin amince ko? Tarta ka bar maganan nan, idan muka shiga ciki sai mu yi. Dakatar da ita da hannu ya daka wa Zinat ɗin sawa. Ki bani amsa. Iya Abba ta ce tana nokewa idan ta fes tamkar an soya gyaɗa. Shikenan, shikenan, ya sake maimaitawa. Ki ce da shi ya turo magabatansa su zo wajen yaya. Ya juya wajen Iman da ta kamar ta buɗe ƙasa ta shige saboda kunyar abin da Zinat ɗin ta yi. Ya ce ke ma ki ce masa ya turo don ba zan ɓata lokaci ba. Daga kanta ta yi da sauri ya wuce su, yana jin wani irin tashin hankalin abin da Zinat ɗin ta yi. Tabbas laifin Hajara ne, ita ce ba ta tankwara ta. Ta nuna mata abin da ba daidai ba. Akasin haka abin da ya lura ita ce take son abin. Ba zai yarda wani abu ya faru ba a dalilin hana ta auren Bashir ɗin. Dan yaran yanzu za su iya komai akan soyayya. Shi yasa kawai yanke shawara aura mata shi ɗin idan har ta kafe. Da zo ana wallahi tallahi. Abban na barin wajen, ita ma Iman ta sauri ta fice don ta san sarai mama za ta iya hucewa a kanta. Tana jiyowa faɗan da take wa Zinat ɗin sama, tana jiyo faɗan take wa Zinat ɗin sama sama, ta ƙara sauri ta zagaya ta baya. Ta shige kicin ta wuce ɗakin su kawai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.